Zargin da ake yi akan cewa so suke su durƙusa da arewacin Najeriya ya tabbata. Domin me? Ya ce ba lokacin gyara wuta arewa, an tambaye shi ya ce saboda matsalar tsaro da ake fama da 'yan bindiga da 'yan kidnapping da dai sauransu. To, abin tambaya a nan, ina shugabanninmu na arewacin Najeriya? Ina 'yan majalisa dokoki, ina 'yan majalisar tarayya, ina 'yan majalisar jiha, ina ministoci da sanatoci na arewacin Najeriya, ina manyan masu kuɗin Najeriya, ina gwamnonin arewacin Najeriya, ina manyan-manyan ɗima-ɗiman manyan malamanmu? Ilyasu Suleiman Ɗorayi, shugaban ƙungiyar Mu Tashi Mu Farka 'yan Arewa.
To, a baya-bayan nan ga kalaman ministan makamashi ko in ce ministan lantarki na tarayyar Najeriya wanda ya magana cewa babu ranar gyara wutar arewacin Najeriya. Shin wannan ƙungiya taku batu take akan abin da ya shafi harkar arewa? Shin ya kuka kalli wannan kalami nasa a karon fari?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. To, wannan wani abu ne wanda za ka iya kiransa babban ƙalubale ga ainihin al'umma arewa. Magana da ministan makamashi ya yi, wato wutar lantarki, wannan magana ce wanda adawarsa da arewa da baƙin cikin ci gaban arewa ya fito ya bayyana abubuwan da yake cikin zuciyarsa.
A fili kenan.
Don haka, ashe kaga zargin da ake yi akan cewa so suke su durƙusa da arewacin Najeriya ya tabbata. Domin me? Ya ce ba lokacin gyara wuta arewa, an tambaye shi ya ce saboda matsalar tsaro da ake fama da 'yan bindiga da 'yan kidnapping da dai sauransu. To, abin tambaya a nan, ina shugabanninmu na arewacin Najeriya? Ina 'yan majalisa dokoki, ina 'yan majalisar tarayya, ina 'yan majalisar jiha, ina ministoci da sanatoci na arewacin Najeriya, ina manyan masu kuɗin Najeriya, ina gwamnonin arewacin Najeriya, ina manyan-manyan ɗima-ɗiman manyan malamanmu? Har da wannan zai fito jiya-jiyan nan ya wannan magana kuma a yi shiru a ƙyale shi. Wannan wata magana ce wanda yake mu ba za mu taɓa amincewa da wannan. Muna nan za mu yi rubutu da aika saƙo irin wannan. Abu na farko dai, idan kai nazari, dama can an durƙusar da mu. Muna da ma'aikatu sama da 50 suna nan a jihar Kano ba sa aiki sama da shekaru 20 da suka shige. To kuma sannan a zo a samu wannan matsala, kaga ƙananan masana'antu da wanda ake a cikin gida na yara da matan aure kenan, su ma kaga an durƙusar da su. Domin komai ba za a gyara ba, to sai dai kai amfani da wato injin janareto ko sola. Kuma ba kowa yake da ikon ma'aikatarsa ya yi sola ba ko kuma ya sai injin janareto. To kaga wata hanya ce dama aka fito a ƙara durƙusar da mu a kan halin da muke ciki. Saboda haka muna kira ga wannan minista ya sauri ya janye wannan kalamu nasa, domin ko ba komai zalunci dai ƙaiƙayi ne da Bahaushe yake cewa yakan koma kan masheƙiya. Wannan zaluncin da ake mana, aka cusa mana talauci da yunwa da tsoro da gangan mu 'yan arewacin Najeriya, abu ne fa wanda ba zai ɗore ba. Muna kira ya duba ya ga me yake faruwa yanzu a Amerika. Tsawon lokaci ana ta addu'a kan zaluncin da Amerika take, yau gashi Allah da kansa ya fito yana rama. Don haka idan ba su gyara ba, wallahi ko sun sauka, Daga kan wannan mulkin wasu ne ke hawa gida gida. Allah zai bi ya mana ramuwa akan wannan zalunci da ake mana, tauye haƙƙi da mu a gurguntar da mu. Mun zama mabarata, mun zama 'yan maula, mun zama cima, haka muke zaune. Kuma yanzu a ce ma har mutum ya fito ƙarara ya bayyana wai ba lokaci, to shikenan, ba lokaci, Allah yana da lokaci. Don haka a ƙarshe kirana shine lalle ilalla gwamnonin arewacin Najeriya da duk wani mai faɗa a ji, lalle a tashi haikan a yaƙi wannan magana ta haka. Lalle a ga cewa wannan abu dama tun da ya fito fili, to kafin da ya faɗa, to ba sai mun saurara ko mun ga a aikace, dama muna ganin a aikace. Wannan shine kirana, lalle ya dawo ya janye wannan magana, kuma sannan bayan ya janye magana kuma a gaggauta gyara mana. Idan ba haka ba, to addu'a ita ce ta farko. Za mu yi ta zuba masa addu'a, shi ma Allah zai lalata al'amuransa. Wannan shine abin da za mu iya cewa kai tsaye. Da dukkan mutumin da yake da iko akan wannan abin bai magana ba, to ya sani kamar da shi aka haɗa baki aka zalunce mu.